Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ƙoƙarin korar mayaƙan ƙungiyar IS daga yankunan da suka kama a Iraki da Siriya na ƙara ƙaimi. Wasu yara 'yan Ethiopia su fiye da 50 da aka sace a Sudan ta Kudu sun koma ga danginsu. Muna nan ɗauke da rahoto na musamman. Manoman rani a Najeriya kuma sun ce sun fuskanci mummunar asarar tumatir sakamakon wata tsutsa da ke cinye tumatir ɗin a lokacin da yake gona. Malamin Shi'a mafi ƙarfin faɗa a jiya Iraki, babban Ayatollah Ali Al-Sistani, ya yi kira ga dakarun da ke biyayya ga gwamnati da kada su kashe fararen hula a yunkurinsu na sake kwato birnin Fallujah na Iraki daga hannun mayaƙan IS. A Siriya kuma mayaƙan na IS na fuskantar farmaki daga mayaƙan Kurdawa waɗanda sojojin Amurka ke marawa baya a ƙoƙarinsu na korar mayaƙan na IS daga garin Raqqa. Sai dai har yanzu ba a san yadda faɗan zai kaya ba. Gadi Abdullahi Tanko Bala da ƙarin bayani.
Farmakin da aka kaddamar akan mayaƙan IS waɗanda ke riƙe da birnin Fallujah ya kankama. Yayin da ake ci gaba da gagarumin lugudan wuta, sojojin ƙasa kuma sun dimfari shiga birnin gadan-gadan. Farmaki akan 'yan bindigar ya samu an gizo na gangamin soji da mayaƙan sa kai. Dubban sojoji da 'yan sanda tare da goyon bayan mayaka 'yan Shi'a da na Sunni sun bi sahun farmakin akan 'yan IS.
Mun zo ne daga Nasiriya da sauran birane, daga Bagadaza, daga kudu, daga ko'ina a faɗin Iraki. Mun zo ne domin mu fatattake su.
Sai dai ba za a hanzarin fara murna ba bayan dannawa tawaga ta farko ta sojojin. Har yanzu akwai fararen hula kusan 50,000 makale a cikin birnin. Akan iyakoki a birnin da 'yan IS ɗin suka ayyana headquarters su a birnin Raqqa na Syria, wata rundunar haɗin gwiwa ce ke shirin dannawa. Runduna mai ƙarfi ta sojoji 30,000 na Kurdawa waɗanda ke samun goyon bayan Amurka suna ƙoƙarin sake ƙwace iko da gundumar Raqqa baki ɗaya. Amma kuma akwai fargaba game da abin da IS za ta iya yi idan ta rasa waɗannan yankuna.
ISIS itself is
ISIS ita kanta ta faru ne sakamakon dambarwar siyasa da ya samar da giɓin shugabanci na kusan shekaru 2 a yankin. Saboda haka idan aka kai su bango sosai, burinsu na kafa daula zai tunzura su su yi ƙoƙarin kai hari a cikin Turai da kuma wajen yankin.
Ko da waɗannan sojoji sun yi nasarar ƙwace Fallujah da Raqqa, 'yan bindigar za su samar da ramukan ƙarƙashin ƙasa da sanya tarko. Sannan 'yan gane kashe na a cikinsu za su ci gaba da tada hankalin fararen hula. Yaƙin dai ba mai sauƙi ba ne.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A Ethiopia, wasu yara akalla 53 sun sake haɗewa da danginsu bayan an sace su sakamakon wani hari da aka kai a yankin iyaka na Gambela fiye da wata guda. Gwamnatin Ethiopia dai ta zargi 'yan kabilar Murle a Sudan ta Kudu da kai harin, wanda ya yi sanadiyar hallaka mutane 200 da kuma sace yara da shanu. Ga dai rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Wasu iyalai kenan ke jin daɗin yanayin da ba su taɓa tsammanin za su sake gani ba. Jenny mai shekaru 11 a ƙarshe dai ya dawo gida bayan an ceto shi daga waɗanda suka sace shi. Ya shafe fiye da wata ɗaya a hannun masu garkuwar. An kulle shi a wata bukka ne shi kaɗai kewaye da 'yan bindiga ɗauke da manyan makamai. Madara kawai suke bashi a lokacin. Akwai sauran 'ya'yanta biyu maza da kuma mata waɗanda su ma 'yan ƙabilar Sudan ta Kudu da suka sace Jenny suke tsare da su.
Ina matuƙar farin cikin dawowar ɗaya daga cikin 'ya'yana. Ina godiya da aikin ceto da ke gudana. A kullum ina damuwa dare da rana akan 'ya'yana cewa ba zan sake ganin su ba. Ina sauraron dawowar sauran.
Waɗannan wasu ne daga cikin yaran da aka kuɓutar kawo yanzu a aikin da sojojin Ethiopia ke ci gaba da yi a Gambela a Sudan ta Kudu. Mafi kankanta daga cikin yaran shine ɗan wata 3. Waɗanda suka sace su da sun sayar da su ko kuma su yi musayarsu da shanu a Sudan ta Kudu. Da yawa daga cikin yaran a yanzu suna samun kulawa domin dawowa cikin hayyacinsu.
Whenever children undergo hard conditions like this,
A duk lokacin da yara suka shiga mawuyacin hali irin wannan na rabuwa da iyayensu, za su zauna ne tare da mutanen da ba su saba da su ba na tsawon kamar makonni 3 ko 4. Sukan ji kamar ba su da kowa, kuma wannan yanayi kan daɗe tare da su.
An kwashe shekaru da dama ana arangama a kan gonaki da kuma dabbobi a Gambela, sai dai mazauna yankin sun ce ta'asar watan da ya gabata ta wuce misali.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Reshen ƙungiyar Alka'ida da ke arewacin Afirka AQMI ya ce shi ya kai wani harin roka akan wata masana'antar haƙar uranium da ke Arlit na arewacin jamhuriyar Nijar. Tun cikin watan Disamba ne dai ƙungiyar ta zafafa kai hare-hare tare da haɗin gwiwar wasu ƙungiyoyin masu fafutuka da ke yankin yammacin Afirka. Sai dai hukumomin Nijar ɗin sun musanta labarin kai harin. Ƙungiyar Taliban a Afghanistan ta naɗa sabon shugabanta 'yan kwanaki bayan kisan Mullah Akhtar Mansur a wani hari da sojojin Amurka suka kai da wani jirgin yaƙi maras matuƙi a Pakistan. Sabon shugaban Maulawi Haibatullah Akhundzada yana da shekaru 55 kuma ana ɗaukan shi a matsayin mai tsatsauran ra'ayi. Sakamakon wani bincike a Amurka ya nuna cewa Hillary Clinton ta karya ƙa'ida wajen aikewa da sakonnin imel a lokacin da take riƙe da mukamin sakatariyar harkokin waje. Ta riƙa amfani ne da adireshinta na imel na ƙashin kanta a maimakon na aikin gwamnati. Wani kakakin Mrs. Clinton ɗin wadda ke son zama shugabar Amurka ya ce ai waɗanda suka gabace ta ma haka suka riƙa yi. Manoman rani a Najeriya sun ce sun fuskanci mummunar asarar tumatir sakamakon wata tsutsa da ke cinye tumatir ɗin a lokacin da yake gona. Matsalar dai ta haifar da ƙarancin tumatir da kuma tsadarsa a Najeriya, inda yanzu haka kwando ɗaya ya kai dubban nairori. A jihar Kaduna alal misali har ma gwamnatin jihar ta ayyana dokar ta ɓaci a bisa noman na tumatir. Gadin rahoton Yusuf Yakasai daga Kano.
Irin yadda gonakin tumatir suka zama kenan bayan mummunan ta'adin da wata tsutsa da ake kira Tuta absoluta ta yi musu a lokacin da manoma suka fara cin amfanin wahalar da suka yi bayan kashe kuɗi da kuma ɗaura buri akan noman. Matsalar dai ta shafi jihohi shida ne a Najeriya, abin da ya sa tumatir ya karanci a ƙasar da kuma mummunar tsadar da aka jima ba ga irin ta ba idan ma an same shi. Domin kuwa jihohin su ne suke samar da mafi yawan tumatir ɗin da ake amfani da shi a ƙasar baki ɗaya. Tun bayan da tsutsa ta cinye tumatir a wannan gona, har yanzu mai wannan gonar bai sake samu ya zo ya fara shuka a wannan gonar tasa ba. Wataƙila saboda ba shi da wani abu da zai zo ya zuba domin sake yin noma, musamman ma dai na damuna. Wasu manoman da asarar ta shafa dai ba su karaya ba, domin kuwa tuni suka juya wani noman. To sai da asarar da suka yi na ci gaba da zamiya wani abu mara daɗi da ba za su iya mantawa da shi ba a kurkusa.
Ya adadin abin da na kashe a kaso uku na kaso ɗaya ya dawo mun.
To ya wannan zai shafi gonar kuma noman ka na damuna?
Eh to, abin da zai shafi noma na da damuna dai a taƙaice dai asara wannan sai dai wata shekara idan Allah ya sa za a tara kuma.
To sai dai fa wasu manoman ta'adin tsutsar ya yi tasiri a kansu, domin har yanzu ba su iya komawa gona ba. Kuma hakan ya bawa dabbobi damar shiga gonakin nasu domin cinye in ciyayin da suka yi ragowa, yayin da su kuma manoman kan zo kewaya da fatan za su samu damar komawa don sake yin shuka.
Lokacin da na fara ɗiban tumatir sai muka samu wata tsutsa ƙwarurruka wanda suka dinga ci mana 'ya'yan tumatirin zuwa ganyayen shi har izo idinga irin nannaɗa kuturta yana na samun shi har izo kuma ya fara 'ya'yan kuma muka zo muka sake samun feluwar kasuwa.
Gwamnatin ƙasar ta Najeriya dai ta ce ta ɗauki matakin shawo kan matsalar ta tsutsar. To sai dai ga duk wanda ya asara a gare shi ta faru ta ƙare. Yusuf Ibrahim Yakasai daga Kano, Najeriya.
To a fagen wasanni kuma Arsenal ta sayi dan wasan tsakiya Granit Xhaka daga Borussia Mönchengladbach. Xhaka mai shekaru 23 ya buga wa ƙasarta ta Switzerland har su 41. Kuma rahotanni sun ce Arsenal ɗin ta biya dala miliyan 51 a kansa. Ya ci ƙwallaye shida a wasanni 108 da ya buga a gasar Bundesliga. A wasan tennis kuma Andy Murray mai matsayi na biyu a duniya ya yi nasarar zuwa zagaye na uku amma da jibin goshi a gasar French Open. A wani lokaci ma Murray ɗin ya rasa wasanni takwas a jere a karawar tasa da ɗan Faransa Mathias Bourgue. Mai riƙe da kofin kuma Stan Wawrinka cikin sauƙi ya doke Taro Daniel ɗan Japan da set 3-0. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet bbchausa.com. Haka zalika za ku iya muhawara akan duka labaran a shafinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali nake cewa mun kwana lafiya daga nan London.